بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
هذه الشجرة.
نعم، هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
آمين.
يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Ci gaba da karatunmu na tafsirul Jalalaini, muna darasi na huɗu yau. Za mu tashi faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa allama Adam al-asma'a kullaha, wanda a baya dai mun sani cewa wannan ayoyi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo su ne yana ba da labarin halittar Annabi Adamu. A Alƙur'ani nan ne aka fara ba da labarin Annabi Adamu. To, amma labarin nashi a jerin ayoyin Ƙur'ani da surori, in na ce a jerin ayoyin Ƙur'ani da surori a yadda suke a jere a haka ba a wajen sauka ba, kamar da na ce nan ne Allah ya fara ba da labarin shi. Farko ya fari ba da labarin shi ne da labarin cewa ya faɗa wa mala'iku zai halicci halifa, halifa, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mun yi wannan bayanin a karatun baya. A wani wuri sai ya ce inni khaliqun basharan min tinin. An fahimta?
نعم.
Dan a gane abun daban-daban ne. Annabi Adamu a matsayin shi na Adamu daban, da Allah zai ba da labari a shakhsiyar Adamu sai ce khaliqun basharan. Sannan Annabi Adamu a matsayin shi na wakilin Allah, khalifan Allah, shi kuma daban. Wannan ko martaba ce da Allah zai ba da labarin martaba sai ce inni ja'ilun Bai ce khaliqun ba. Can kuma wajen shakhsiyar Annabi Adamu sai ce khaliqun, bai ce ja'ilun ba. Anan khaliqun zan halicci basharan min tinin. Nan kuma khalifatan fil ardi. Shin at-tinu alaysa juz'an min al-ard? Bala. Shi tin din da aka halicci Annabi Adamu da shi
Na'am.
ba yanki ba ne na ƙasa? Wani ɗan tsakure ne daga ƙasa ai. Alaysa kazalik?
Na'am.
Yau daga abin da aka halicce shi aka ɗan tsakuro wani abu kaɗan, fa khuliqa minhu, ya'ani hadha tin, sai aka halicce shi daga wannan tin ɗin. Yau gashi ya dawo ƙasar gaba ɗaya kuma shine shugaba akan ta, halifan Allah akan ta. To dan haka yanzu a nan ba khaliqun ba, ja'ilun, ba min at-tin ba, a'a fil ardi dukkanta, saboda yanzu maganar martaba ce ake, ba maganar shakhsiyya ba. Khalifan Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda na faɗa, kujera ce. Tunda Allah ya fara halitta ila yawmil qiyamati, ba ma min yawmin illa wa fihi khalifatu min Allah tabaraka wa ta'ala, ko khalifatu lillah tabaraka wa ta'ala. Ba wani wuni, ba wani lokaci, ba wani wuni wanda zai zo ba khalifan Allah a ban ƙasa. Ita khalafa ɗin martaba ce. Wallahu a'lam, zan ce wallahu a'lam, amma dai ina ga kaman haka ne. Shine ma'anan qutubaniya inda alqawm. Idan an ce alqawm a urfin malamai ana nufin sufaye. Shine ma'anan qutubi. Wannan kujerar ta khalafar Allah, ta khalafar Allah, ba wani lokaci da zai zo babu ita. Idan zamanin annabi ne, annabin wannan zamanin shine khalifan Allah a ban ƙasa. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
خليفة في الأرض.
Inna ja'alnaka khalifatan. Idan ba lokacin annabawa ba ne, to Allah yana zaba. Allah yana zaba. Sai ya ayyana. Me aikin kudubin nan? Shine ai da ce zo iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa yakhlufuni fi tanfizi ahkami fiha. Khalifan nan nawa zai halifance ni ne wajen zartar da kowane hukunci in dai nawa ne. In dai hukuncin nan nawa ne, to wannan khalifan shi zai zartas. An gane? In dai hukuncin nan nawa ne in ji Allah, to shine zai zartas. Yakhlufuni fi tanfizi ahkami fiha. To kaga a nan in an ce maka kuɗi yana da tasarifi, yana tasarrufi fil kaun, ba allantaka ba ne. Shi halifan Allah ne. Kuma dama Allah ya aje shi ne li yakuna nafizan li ahkamillahi fil ard. Shine ma'ana qutbaniya.
نعم.
To ita ce kuma wannan khalafa din, ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Ba sharadi ba ne dole sai an samu isma da qutbaniya, ba sharadi ba ne, duk da ana iya samun hifz. Qutubi ana iya samun masa hifz, kariya, amma ba ma'asumi ba ne. Zai iya koma mahfuz, amma laisa ma'asuman. Shi ya sanya nan suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Tare da hakan kuma zai zama khalifanka? Mu kuma wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Aikin mu kullum bauta, tasbihi da tsarkake ka. Wani wuri na ce yusabbihuna Allah, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Shi mala'ika baya futuri, ya bai ya huta baya yi, ya tsaya baya yi. A haka bai iya samun zama khalifan Allah ba a ɓangaren bauta kenan. Shi kuma wannan man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a ba zunubi ba ne ba? To su kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ƙarshe sai ya zamana madarin ba a yawan ibada ba ne, ba a rashin saɓawa Allah ba ne. Da yawan ibada ne, da rashin saɓan Allah ne, da mala'iku ne za su hau wannan kujerar ba Adamu ba. An gane? Abu na farko da za mu fara ganewa shine zaɓe daga Allah. Shi ya sanya idan ana ta'arifin waliyi, ana cewa alwaliyu ya zo ne a wazanin alfa'ilu. Shi alfa'ilu taratan yakunu ismal fa'ili wa taratan yakunu ismal maf'ul.
Idan aka ce wali, wani lokaci zai zama ismul fa'il ne, wani lokaci zai zama ismul maf'ul, saboda fa'ilu. A haka idan ya zama ismul fa'il sai ya zama man tawallallaha bi ta'a. Ma'anan wali shine wanda ya dage ya bi Allah. Suna cewa ma'anan fa'ilu da ismul fa'il shine kace alimu, masani, masani. Nan ismul fa'il ne. Idan kuma aka ce alwaliyu yana zuwa da ma'anan fa'ilu, a wazanin fa'ilu yana zuwa da ma'anan al-maf'ul, ismul maf'ul. To ana nufin man tawallahu Allah, kawai wanda Allah ya ga dama ya zaɓe shi ya mai da shi wali ba da wata cancanta shi ba. Shi kuma yana zuwa da ma'anar alqatilu, alfa'ilu bi ma'ana almaqtul. In aka ce alqatilu ai almaqtul, wanda aka kashe. To a nan in alwali ya zo da ma'anar alfa'ilu na ismul fa'ili, to ma'ana wali shine wanda ya dage ya bi Allah. In ya zo da ismul maf'uli, wanda kawai Allah ya zaɓe shi. To idan muka kalli kisar Annabi Adamu yanzu, me ya faru? Adamu ne ya dage har ya zama Adamu? Ko Allah ne kawai ya zaɓi Adamu ya mai da shi Adamu? To ma'anan waliyi kenan. Dan haka shi waliyi ba kai kake iya zama waliyi ba, ko ba ka da wata karakta da zaka iya cikawa sannan ka zama waliyi. Zaɓe ne, radda Allah ya zaɓe ka sai mai da kai haka. Kuma a hakan ba zai hana ka yi saɓo ba. Adamu a matsayin shi na halifan Allah na farko, saɓo ne ma fi da shi daga aljanna. Saɓo ne. Da haka kar ka ce waliyi ka zura ido sai ka ga bai saba Allah ba sannan ka bi shi, ba sharɗi ba ne, ba sharɗi ba ne. Khalifan Allah dai Annabi Adamu, khalifa na farko a ban ƙasa, a banal bashar, sabo ya fidda shi daga aljanna. Kuma daman tambarin da mala'iku suka masa, man yusudu fi hani wa yasfiku dima'a, kayan sabo ne. Amma sai Allah ya ce masa, ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun. Ana akwai bara'atul istihla. Shi ya sanya da aka gama halittar shi aka ce wa allama Adam al-asma'a. Inda za mu tashi yanzu duka wannan ina shimfiɗa ne. Wa allama Adam al-asma'a. Anan da Allah halicci Annabi Adamu zai fifita shi, bai fifita shi da yawan ibada ko na ba, zai fifita shi da ilimi. Wannan ilimi din al-asma'a kullaha, allama Adam al-asma'a kullaha, duk wani abu wanda yake sunan shi ismu sai da Allah sanar da Annabi Adamu. To ai duk inda kaga wani abu ko aiki ne daga ismi ake ishtiqaqin shi. Ismi shine farko, sannan aiki. Zahaba yayi tafiya, bai yi tafiyar ba sai da aka samu tafiyar tukunna, sai da aka samu zihaban. Qala yaqulu qaulan, bai iya yin qala ba sai da aka samu qaulu. Nama yanamu nauman, bai iya yin nama ba sai da aka samu naumu. Shi kuma duk inda ka ji alif da lamun ko ka ji tanwini suna ne. So haka duk aiki in ka maida shi masdarin shi zaka iske suna ne. To ashe ma'ana an sanar da shi ilimi duka ne. To shine ma'anan kuɗubi ko ya yake rana duk da Allah ya maida shi kuɗubi sai ya sanar da shi dukkan ilimi. Kuma wannan ilimi ne ladunni, allama Adam al-asma'a. To duk kuɗubi inda yake radda ya zama kuɗubi sai Allah ya sanar da shi dukkan ilimai. To wannan dai daga wannan ayar, wani lokaci nakan yi itinabi sosai cikin irin wannan, musamman na ga wata gaba da nake iya yin magana akai ne sosai. Shine qala ta'ala inni a'lamu ma la ta'lamun min al-maslaha. In mun koma ayan bayani nake so, ina so in haɗuwar karatun ne. Yace inni a'lamu ma la ta'lamun, sai Allah ce ni na san abin da ba ku sani ba. To a nan bara'atul istihlal ne, tunda aka fara da inni a'lamu ma la ta'lamun, to ana nufin yanzu wannan harka ce ta tajalli na ilimi, fifikon da ilimi ne, ba magana abin da kuke magana ba ne ba na cewa kuna da ibada. Nan ba ibadar ake buƙata ba, ilimin, saboda khalifatullahi la budda an yakuna aliman, lidhalika allamahu Allahu al-asma'a kullaha. Dan idan zai zama halifan Allah cikin komai, ya zai iya zama ya halifanci Allah a cikin abin da bai sani ba? La yajuzu wala yumkin ya halicci Allah cikin abin da bai sani ba. Kenan lidhalika la budda an ya'lama kulla shay'in litatahaqqaqa al-khalafa. To shine sai ce, sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika na san abin da ku ba ku sani min al-maslahati, na daga maslaha fi istikhlafi adama, cikin halifantar da Adamu, wa anna dhurriyyatahu fihimul muti'u wal asi. Sannan zurriyan shi akwai mai bi, akwai mai sabawa.
Fa yazharu al-adlu bainahum, kaga wannan zai sanya adalci ya bayyana a tsakaninsu. Faqalu
لن يخلق ربنا خلقا.
Lan yakhluqa rabbuna khalqan akrama alaihi minna wala alam.
ربنا ربنا نعم.
Sai suka ce Ubangijinmu ba zai fa halicci wata halitta ba akrama alaihi, wadda take da girma a wurin shi, minna fiye da mu, wala a alama, kuma Allah ba zai halicci wata halitta ba wadda tafi ilimi fiye da mu.
نعم.
Me ya sanya? Li sabaqina lahu, saboda ai rigayen mu gare shi, wa ru'yatuna ma lam yarahu, da kuma ganin mu da muka yi abin da bai gani ba. Sai su gani suka yi, sun san ma me ba sani ba. Shi ya sanya sun ma'aradu al mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum qalu subhanaka la ilma lana. Mu dai ganin kawai muka yi. Fa khalaqa Allahu ta'ala Adama min adimil ard ay wajhiha. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu daga fuskar ƙasa, ban ƙasa, bi an qabada minha qabdatan min jami'i alwaniha, ta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsuntsun ya daddamki da wani hadisi ko mala'ika ne Allah tura, an tura Jibril ya ɗauko, ya je ta mai magiya ya kasa, sai ya dawo. Aka tura Mika'il ya ɗauko ƙasa, timar magiya ta ce kar ya ɗauka daga jikinta, sai ya bari ya dawo. Aka tura Azra'il ya ce gaskiya ne kin iya magiya, amma dai tun da Allah ya aiko ni sai na ɗauka. To shi sanya sai aka bashi cewa ya riƙa ɗaukar rawuka idan lokaci yayi. Bi an qabada minha qabdatan min jami'i alwaniha, cewa Allah ya damƙa daga kowane nau'in launukan ƙasa sai yayi damƙa. Wa ujinat bil miyahil mukhtalifa, sai aka kwaɓa wannan ƙasar aka dama ta da ruwaye mabambanta. Wa sawwahu, sai Allah ya daidaita Annabi Adamu, nafakha fihi ruha, ya busa masa rai, fasara hayawanan hassasan ba da an kana jamadan, sai zama mai rai wanda yake iya ji da hawas ɗin shi, yake iya riska da hawas ɗin shi guda biyar, bayan da ya kasance jamidi baya iya riskan komai, baya da rai. Shine sai Allah ce wa allama Adamu al-asma'a, ay asma'al musammayat. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi Adamu sunaye bayan ya gama halittar shi, ma'ana asma'al musammayat, sunayen duk abin da ake ambata.
كلها.
Kullaha, ga baki ɗayan su.
حتى القصعة.
Wal qusai'ata wal faswata wal fusayyata.
والفسوة والفسية.
Al qas'a shine dai kaman akushi ko?
نعم.
Akushi babba da ƙarami. Qusai'a kawai tasgiri ne na qas'atu.
نعم.
Al faswatu shine rihi ko fitar iska. Ka san kuma shi kashi biyu ne. Akwai mutumin da zai yi rihi sai dai kawai ji fitar iska da wari, amma ba za a ji ƙara ba. To wannan shi ake cewa faswatu. In an ji ƙara shi ake cewa durab.
نعم.
To faswatu fusayyatu kuma shi ma tasgiri ne na faswatu kawai.
نعم. والمغرفة.
To a nan a wajenka, ni a wajena babu.
نعم.
Da abin Da abin ɗiba.
Lalle na akwai shi. To.
نعم.
Eh, abin da za a riƙa kamfatar ruwa.
Na'am, shi ne.
Kofi ne ko guga ne, shi ne.
نعم. بأن ألقى في قلبه علمها.
Ta yadda Allah, yadda sanarwar da ya masa, ka ji fa, dan ka san irin abin da ake nufi. Sanarwa ce alƙafi qalbihi, kawai Allah sai ya jefa ilimin a cikin zuciyarsa, ba wani dalili. Irin ilimin da kuɗubban suke samu kenan waliyai, ba wani dalili kawai, sai dai kawai kana zaune ka ji ka san abin. To ai Allah mai iko ne yayi. Lokacin da aka tafi da Annabi Musa da Khidir, ba abin da ya faru ba kenan. Wa ma fa'altuhu an amri, ba ni na ga dama ba na yi. Kaga ashe an amrillahi ne. To shi Annabi Musa yana amsar sako daga Allah ko ta hanyar Jibrilu ko kuma Allah ya magana da shi, wa kallama Allah Musa taklima. To shi bai ga Jibrilu ba, bai ji kuma ta inda shi in za su yi magana da Allah sai ya je Turi Sina. Wannan suna tare ana ta yawo, amma kuma kawai sai ce ma fa'altu wani abu. Haka lamarin Allah yake. Bi ana alqafi qalbihi, ta hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa cikin zuciyar Annabi Adamu ilmaha, sanin wannan ababen gabaki ɗaya, ba wani aka turo ya koya masa ba. Shine ilmi ladunni kenan.
نعم.
Thumma aradahum, sannan bayan an sanar da Adamu duka, Sai aka bijiro da waɗannan sunayen, ai almusammayati, ababen ambatan, ba sunayen ba.
المسميات.
Ka san akwai bambanci tsakanin al-ismu wal musamma.
نعم.
Yawwa. Al-ismu misali sai a ce al-ismu ni sunana Munir, ko kuma ni sunana mutum. Sunan nawa Munir daban, ni daban. Munir ismi ne, ni ɗin kuma musamman ne. Dan haka summa aradahum, da Allah ya tashi bujurowa ba asma'u ɗin ya bujuro ba, musammayat ɗin ya bujuro, ababan ambatar.
نعم.
Misali sai a kawo ni sai a tambayi mala'ika waye wannan, ba ce masa ai ba waye Munir, da an ce waye Munir asma'u ɗin ne aka bujira kenan. Amma tunda musammayatu ɗin aka bijirar, sai a kawo wannan kofin sai a ce mala'ika me wannan masala, ba zuwa za a yi a ce masa menene kofi ba. Wa fihi taglibul uqala, da ya ce summa aradahum, ka san a ka'ida idan uqala'u ne sai a ce hum zamirin, idan ghairul uqala'i sai a ce ha.
نعم.
Misali sai a ce shanu ne ake magana, sai a ce arada ha shanayen, mutane ne aradahum.
نعم.
Sai ce to a nan da ya ce summa aradahum taglibul uqala, an rinjayar da masu hankalin cikin su, sai aka bi amfani da su a matsayin damirin su ya wakilci har ghairul uqala din. Amma ai tunda aka ce kullaha, da masu hankalin da marasa hankalin duka aka bijirar.
نعم.
To nan sai aka gallabar da al'uqala.
نعم. نعم. على الملائكة.
Ai an bijirar da waɗannan musammayatu din akan mala'iku, aka bijiro mala'iku su burjik, aka ce kowanne gashi.
فقال لهم تبكيتا.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa mala'iku kamar yanayin ƙyaƙƙure haka ko dai wani abu kan shi haka.
نعم. أنبئوني بأسماء هؤلاء.
Yace an bi'uni, ma'ana akhbiruni, ku ban labari to bi asma'i haula'i, da sunayen waɗannan almusammayat, waɗannan ababen ambata ɗin, kowa ku ambaci sunan shi.
نعم. المسميات. إن كنتم صادقين.
In har kun kasance masu gaskiya ne ku fi anni la akhluqu alam minkum.
في أني لا أخلق أعلم منكم.
Ashe da suka faɗa Allah ya ji. Eh, su ne suka koma suna mitin, ce to ba dai zai halicce shi ba kuma zai mai da shi khalifa aje, ai dai ba zai kai mu daraja wurin Allah ba, ko ba zai kai mu ilimi ba.
نعم. أو نعم.
To da suka yi maganan ilimi sai aka sanar da shi abin da ba a sanar da su ba. Da kansu suka ce la ilma lana. An gama da maganan ilmu ko? To aka rama min nafa sai aka ce usjudu li adama.
Kenan ya fi.
لا إله إلا الله.
Shikenan. Abin da sun faɗi na uku ma sai an tike su akai. Me hakan ke nufi? Idan Allah ya ce ga wakili na da na naɗa, ko a tasha ne, ƙarewar shigantaka ko?
Eh.
Ko tantiri ne, ko ɗan daba ne, ko ɗan kidnapping ne. To tun da aka aje shi a wannan kujera aka ce yayi wannan aikin. Ka san bambancin tunanin arifi wanda ya san Allah da tunanin wanda yake jin labarin Allah.
نعم.
A wurin arifi duk wani martaba da kaga an aji wani ya hau yana tasrifi a kanta, wannan tsararre ne daga fadar Allah, ba gagara Allah ya ba sai ya zama. Yanzu shedan da ya zama shedan yake ta abin da yake yi, wai zaton mu dan yafi ƙarfin Allah ne, Allah baya son wannan abin, kawai da ƙarfin bala'i ne ya bankara yake yin abin da ya ga dama. Tsararriyar kujera ce ita ma. Yadda aka yi annabi aka tsara aka ce ga kujerar shi ga aikin shi, wani zo ka zama. Haka aka yi shedan aka tsara aikin aka ce ga kujerar shi ga aikin ta, kai kuma zo ka zama. Haka aka yi waliyi, haka aka yi salihi, haka aka yi tantiri, haka aka yi wuta, haka aka yi aljanna, aka tsara musu aiki aka ce kuma ga waɗanda za su yi aiki.
الله.
Me waye mai wannan tsarin?
الله.
Allah. To a irin wannan ne zaka ji arifi zai ce a hadaran Allah, a hadaran Allah, ku ji da kyau. Irin wannan maganan tana taɓa ƙwaƙwale, amma da an tsaya an kalle ta sai a bambanta. A hadaran Allah ba bambanci tsakanin annabi da manzo da waliyi da salihi da mumini da kafiri da shaiɗan.
Dan duka ba wanda shine ya ga dama ya zama a cikin kujerun, ba wanda shine ya ga dama ya zama a cikin martabar. Allah ne sai yayi wannan ya ce riƙe nan, sai yayi waccan ya ce riƙe nan, sai wancan ya ce zama haka. A hadaran Allah ba bambanci. In an ce ba bambanci, ba wanda shine dan bautar shi ya zama annabi, wani kuma dan tantirancin shi ya zama shaidan, ba yadda Allah iya da su. Ba haka ba ne, tsarawa akai. To don haka idan Allah ya aje martaba, sallama wannan martaban ake yi. Kuma wannan bai hana a yi ta wa'azi a ce abu kaza ba daidai ba ne. Wai shin da ake cewa abu kaza ba daidai ba ne, Allah baya so? Kai ka yarda da ma'anar baya so irin yadda kake nufi ake nufi? Har annaba da suke zuwa suna cewa Allah baya son kafirai, Allah baya son fasikai, Allah baya son azzalumai. Wai kai ka fahimci Allah baya so ɗin nan irin yadda ka fahimci so ne? Da fa irin yadda ka fahimci so ne yadda Allah baya so kuma yake da iko, da bai maganin su ba. Shine ma'anan ai. Ba baya so irin ma'anan da kake fahimtar so ba, da wata ma'ana ne. Sai sa malamai akwai wani abu mai tsarkakiya sosai a tauhidi da awam. Shi yasa ina faɗa ko yaushe, wannan ƙofar da aka buɗe ta ɗauko wasu masail na aƙida masu zurfi ana watsa su a cikin awam, an zalunci al'umma. Saboda dalilin malaman tauhidi da suka leƙa suka ga zurfin da ke cikin tauhidi, zurfin da ke cikin tauhidi, sai suka ga waɗanda ya kamata su kutsa a ilimin aƙida su yi zurfi su ne malamai masu bala'in kaifin ƙwaƙwalwa da yalwar ilimi. Sauran jama'a a bar su kawai su zama muƙallidai kawai, a tace sai a zo a ce musu kaza, shikenan a ƙyale su, dan Allah kar a jefa su a rigima. Idan ba haka ba, yanzu nan sai ka ji an ce aƙidan murji'a fasiki fasiki wanda ya saba Allah, ai ba yin kanshi ba ne. Dan haka tunda ba yin kanshi ba ne, mumini ne. Tunda Allah ne ya halicce shi, Allah ne ya halicci saban da yayi, Allah ne ya sakhare shi ya iya yin saban. Dan haka mumini ne. Sai aka ce wannan aqidar ta yan bid'a ce, bata ce. Haka ne? Mu'tazila su kuma suka ce a'a, fasiki kawai ɗan iska ne zalla, ba ruwan Allah cikin abin da yi. Dan haka shi ba a'a, akwai jabari, akwai qadiriyya. Wannan suka ce duk wanda ya saba Allah shi ya ga dama saba wa Allah tantire, dan haka mugu ne, dan wuta ne. Ahlus sunna wal jama'a suka ce wannan mabata ne. Mu ji da kyau, ina so mutane su fahimci zurfin ilimin aƙida. Wannan suka ce duk fasiki mai saɓan Allah ba yadda ya iya ne, Allah ne ya halicce shi, Allah ya halicci saɓan, Allah ne ba shi ikon yin saɓan, don haka me laifin shi a ciki? Don haka ba ya da azaba ko mai yayi. Sai aka ce abin da suka faɗa ɓata ne. Ka gane? Wasu sai suka ce a fasiki ba Allah ne ya sa yi wannan saɓan ba, shi ya ga dama yayi. Sai aka ce wannan shi ma ɓata ne, abin da suka faɗa ne shi ma ɓata ne. Dan Allah ya kake so a yi a aqida ahlus sunna wal jama'a? To me ake so a ce fasiki? Mu'tazila da suka zo suka ce a'a, shi fasiki laysa mu'minan wa laysa kafiran, inna ma huwa fi manzilatin baina manzilataini. Shi ma sai aka ce bata ne shi ma. To dan Allah menene aqida ahlus sunna wal jama'a kan fasiki? Kuma tauhidi ne. Menene aqidan ahlus sunna wal jama'a akan fasiki? Waɗancan sun ce ɗan iska ne kawai shi ya ga dama yayi, aka ce batattu ne. Waɗannan suka ce ba yadda ya iya, kawai haka Allah ya kaddara masa sai yayi, aka ce batattu ne. Mu'tazila suka zo suka shiga tsakiya suka ce laisa mu'minan wa laisa kafiran, inna ma huwa fi manzilatin baina manzilatayn, yana tsaka tsakiya, shi ba mumini ba, shi ba kafiri ba, sai aka ce bata ne. Dan Allah ya wanda ba malam ba zai gane wannan matsala? Matsala ce ta tauhidi. Kuma duk ukun nan in ka ɗauka a wurin ahlus sunna wal jama'a kai mubtadi'i, ka ɓata, ka zama ko ƙadari ko jabari ko mu'tazili ko dukkan su firq da dalla. Dan Allah me ake so ahlus sunna wal jama'a to su faɗa akan nan?
Ya ami wanda ba malami ba zai gane wannan rigimar? To irin waɗannan rigingimun ne fa yanzu ake ta afka mutane a ciki ba tare da sanin su ba. Ya kamata in Allah a ƙyale mutane a matsayin muƙallidai kawai, a ƙyale su. Malaman su je in suna da wani abu da za su tattauna, su tattauna a teburin nasu ya su ya su. Abinda suka tace daga ƙarshe suka yi ittifaƙi a kai shine sunna, shine aƙida, sai su fito kawai sai su bassin shi a cikin awam kawai aji abu kaza kaza ne. Dan in ba haka ba yanzu za a jefa mutane su zama arna ba su sani ba. Wannan kalman da suke faɗa ta harshen su ɗin nan, wa tahsibunahu hayyinan wa huwa indallahi azimun. Allah ya sauke.
Amin Shehu.
Lamarin aƙida yana da wahala ƙwarai.
Na'am Shehu.
To shine a nan da suka faɗa in kuntum sadiqin, Allah ya ce in kuntum sadiqina fi anni la akhluqu ala minkum, to yau ga Annabi Adamu na halitta. Aw annakum ahaqqu bil khalafati, ko kuma ku ne kuka fi cancanta ku zama halifofi na.
أحق بالخلافة. Na'am.
Wa jawabu sharti dalla alaihi ma qablahu.
Na'am.
Abinda ne jawabu shart din, in kuntum sadiqina, ai sharadi ne.
Na'am.
In kuntum sadiqina, to ina jawabu shart? Shine an bi'uni.
Na'am Shehu.
In kuntum sadiqina an bi'uni bi asma'i haula'i. To shine ce jawabu shart din shine dalla alaihi ma qablahu, abin da ya zo kafin sharadin shine jawabu sharadin. In kuntum sadiqina an bi'uni bi asma'i haula'i, shine ma'anan yake nufi.
Na'am. Qalu subhanaka tanzihan laka min al-i'tiradi alayka.
Sai suka ce tsarki ya tabbata a gare ka, anil i'tiradi alayka, muna tsarkake ka ya Ubangiji daga kamar al-i'tirad shine mutum ya faɗi abu sai ka zo kamar ka nuna masa, kawai mutum ya faɗi abu sai ka yi itiradin shi.
Na'am.
Ni fa ina ganin abin kamar ba haka ba ne, ko ya abin zai zama kaza, ta ya abu za a yi kaza, shine i'tirad.
Na'am Shehu.
To shine suka ce kaga ai sun ce wa Allah taya za a sanya Annabi Adamu, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu suna to wannan shine itirabi. To Allah mun tuban maka, bai kamata ma mu maka itirabi ba, mun tsarkake ka daga abin da muka yi.
Na'am Shehu. Na'am. La ilma.
To tsaya tsaya kafin mu wuce, tsaya daga nan.
Na'am. Na'am Shehu.
Da a ce ana danganta saƙo wa mala'iku, yanzu wannan abin da suka yi menene? To amma su aqida ta ce la ya'suna Allah ma amarahum, nassi ne qarara. Ga haka aqidan mu'mine ne, la ya'suna Allah ma amarahum. Amma yau gashi da kansu sun tabbatar abin da suka yi itiradin wannan al-itiradu ala Allah menene? Laifi ne. Kamar saboda ai su ba mukallafun ba ne, ya kamata mu san haka. Su ba mukallafun ba ne, tunda ba mukallafun ba ne ba maganan sabo ko aikin lada. Duk abun nan fa da suke ba dan lada suke yin shi ba. Su musakharuna ne kawai, an hore su ne dan su yi, dan haka ba maganan jaza'i a cikin su, lada ko zunubi. In duk tasbihin duniya shi yasa yanzu misali sai a ce idan mutum ya karanta addu'a kaza Allah zai bashi ladan dukkan wani tasbihi wa qafil kauni, sai wasu ce wai har tasbihin mala'iku. Yau shi mala'ika lada gare shi? Saboda mutane hamagai ne kawai, lada ne da shi ko ɗaya, wallahi ko ɗaya bai da ita. Saboda ai ba mukallafi ba ne shi, ba da jaza'i, shi musakhkhari ne kawai akan abin da yi. Mu ne in muka yi a ba mu lada da mu da ƴan uwanmu aljannu, in muka saba a ba mu zunubi. Banda mu ba wasu waɗanda Allah ya ajiye wa littafin biyan albashi, babu. Mu kaɗai ake biya albashi. In mun yi ai crediting, in mun yi fashi ai debiting. Kawai shine kawai. Da aka yi ana raba kafil kawai ne ya har tasbihin mala'iku wane ne? To ai ba masu da ladan, kai kake ta kashe koranka. In aka je account ɗinsu ba ce to adiba waye ce ai lada ba maganan kuɗin lahira ba ne, to har account ɗin mala'iku, to ka je ka ga sun buɗe account ɗin balle ka ga kuɗi a ciki. Na maganan masu account ne ga ta malam. Sai wannan shine.
Na'am. La ilma lana illa ma 'allamtana.
Suka ce ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu, allamtana iyyahu, abin da ka sanar da mu gare shi.
Yahu. Na'am.
إنك أنت تأكيد للكافي.
Nan Nan anta ta'kidun ne lil kafi.
نعم.
Innaka ya isa.
نعم.
Anta ta'kidi ne.
نعم.
To shine da innaka ma kawai yana nufin ai zai iya isar da innaka al-alimul hakim. Amma da aka ce anta
نعم.
ta'kidi ne na kafin. Wanne ne kafin? Shine kafin khitabi. Inna kuma dama mun sani.
نعم.
Innaka anta al-alimu.
نعم.
Inna kafin ɗin nan fi mahalli nasbin damir ne muttasil mabni alal fathi fi mahalli nasbin ismu inna.
نعم.
Anta taukidi ne. Al-alimu khabaru inna ne, shine marfu'i. Al-hakimu
الحكيم.
Zai zama badal. Laka antal alimul hakim.
نعم.
Kai ne mai ilimi kuma mai hikima. Allazi la yakhruju shay'un an ilmihi wa hikmati. Wanda ba wani abu da yake fita daga idarin ilimin Allah da hikiman shi. Bai kamata in ce ya ba, kawai ba abin da yake fita daga ilimin Allah da hikiman shi, astaghfirullah.
نعم. قال تعالى يا آدم أنبئهم أي الملائكة بأسمائهم.
Qala sai Allah ta'ala ya ce ya Adamu anbi'hum, ai hum din na nufin mala'iku. Ai anbi'il mala'ikata.
نعم. نعم.
Ka ba mala'ikun nan labari, akhbirhum kenan, bi asma'ihim da sunayen almusammayati. Anan him ɗin nan ai bi asma'il musammayati.
نعم.
Da sunayen ababen ambata din da sunayen.
نعم.
Fasamma kulla shay'in bismi.
فسمى كل شيء باسمه.
Sai ya ambaci komai da sunan shi.
وذكر حكمته التي خلق.
Wa zakara hikmatahu allati khuliqa laha.
نعم.
Ya kuma ambaci hikimar da dan ita aka halicci wannan abu. Wai har kofin nan sai da nuna musu wallahi. Kaga wannan kofin to an yi shi ne dan a riƙa shan shayi misali. Eh.
فلما أنبأهم بأسمائهم
Da ya gama ba su labari kaf da sunayen duka,
قال تعالى لهم موبخا.
sai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa mala'iku da irin kaman yana musu kaman taubih.
نعم. نعم.
Sai alam aqul lakum.
ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض ما غاب فيهما.
To ba na faɗa muku ba? Irin wannan ya ake ce masa da Hausa? Mutum yayi abu sai ka ce masa, ah, to dan ban faɗa ma ba? Ba za a ce kaman, ba za a ce gori ba. Ni ban san menene taubihi da gaskiya, ban san taubihi da Hausa ba. Ba za a ce zargi ba ko irin wannan dai mutum sai yayi abu sai ka faɗa masa, to ai dama na faɗa maka, ai abun kaza ne dama. Sai taubihi. Sai alama aqul lakum, ban faɗa muku ba, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, ni na san abin da yake a ɓoye a sammai, na san abin da yake ɓoye a ƙasai. Ku fa duk abin da kuka sani wanda kuka gani ne, duk wanda ya ɓoyu to ba ku gan shi ba.
نعم.
Ku kuma ku ne hijabin ai da kuke ɓoye abubuwa. Shine kawai. Duk abin da ya zama baɗini zahiri ya maida shi baɗini. Bari in yi misali. Yanzu wannan cokali ne, haka ko? Cokali na sukari na shan shayi. Sai na maido shi bayan wannan abin. Yanzu menene matsayin wannan cokalin? Ya zo ɓoyayye. Me ya maida shi ɓoyayye? Wannan zahirin. Yanzu wannan ai shi zahiri ne.
Ƙwarai da gaske, ana muna ganin shi.
To tun da ya zama zahiri sai ya maida cokali baɗini. Da zahirin nan zai kauce,
Ba za a ga wannan.
to baɗinin zai koma zahiri.
Gaskiya ne.
Don haka dukkan waɗannan halittun su ne hijabin dama, su ne hijabin. Ba kuma za ka taɓa isuwa zuwa ga wannan baɗinin ba sai ka bi ta kan zahirin. Don haka shi yasa sai Allah ya zama huwal awwal wal akhir wal zahiru wal batinu. Shine zahirin, bayyanar shi ce ma sai tsananin bayyanar ta bayyana sai ta mai da ɓuya. Shine kawai. To a nan ne arifai suke ta yawo. Shi ya sanya ko tarbiyya za ka yi, Cikin sunayen da za a baka kai ta karantawa akwai huwal awwalu al-awwal al-akhir az-zahir, la ilaha illa Allah al-awwal al-akhir az-zahir al-batin, la ilaha illa Allah al-awwal al-akhir az-zahir al-batin.
الآخر الظاهر والباطن الظاهر.
Daga ƙarshe kana tafakkuri zaka isa ga gane cewa dai ina zahiri to huwa, ina baɗini huwa, ina awwalu huwa, ina akhiru huwa. Ce ba shi ba ne ka yarda, saboda shi faɗa Qur'ani, ka ce ba shi ba ne ka zama murtaddi, saboda ka ƙaryata ma'lumu min ad-din bi darura.
لا إله إلا الله.
Ya ce huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu, bai ce shine farko ba na farko shine ƙarshe, bai ce shine bayyana ba, sai ce az-zahiru, ba ya ce huwa zuhuru ba, bai ce al-butunu ba, sai ce al-batinu.
Allah.
So da haka idan aka yi ta tafiya, anna Allah ala kulli shay'in shahidun, shahidun, shahid, me ake nufi da shahid? Fa man shahida minkum shahara, a halarce ki abin da ake gani ne fi kulli shay'in, kawai sai dai ba gani ba. Fa ta'rifuhu fi kulli shay'in wa qablahu ala kulli shay'in ba'dahu la tufannid.
Shehu na saka da alheri.
Inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ma gaba fihi ma abin da ya ɓoye a cikin su.
أعلم ما تبدون ما تظهرون
Ni kuma na san ma tubduna abin da kuke bayyanawa,
من قولكم.
abin da kuka faɗa a bayyane, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, gaba da gaba kuka faɗa min wannan, ai zahartumuhu, kun bayyana mana wannan, gashi ƙarar na ji, tunda da ni ma kuka yi magana, a taj'alu ni ne mukhatab ɗinku, fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, kaga ni da ku aka yi maganar.
نعم. نعم. نعم.
Dan haka wannan ma tuzhirun, ma tubduna kenan, ai ma tuzhirun. Wa ma kuntum taktumun, da abin da kuke boyewa, ai tusirruna, abin da kuke faɗin shi a sirri, min qaulikum, na daga faɗar ku.
لن يخلق أكرم عليك منا
Allah ba zai halicci wani, kaga lan yakhluqa, sai suka faɗi Allah da damirin ga'ibi, ashe sun dawo suna mitin ne yasu yasu, ba su ce lan takhluqa ba, lan yakhluqa.
ولا أعلم. نعم. نعم.
Dan haka wa ma kuntum taktumun, wannan tusirruna bihi, kun yi shi ne a ɓoye, shi ya sanya maka ce lan yakhluqa, wato baya wurin kenan, ba da shi kuke magana ba, kuna mitin ne tsakaninku, kun yi abin ne a ɓoye. Lan yakhluqa akrama alaihi minna wala alam, to ba ku san ba sai na sani. Kai bawa kai ne kake da wani abu zahiri sai ɓoye baɗini.
واذكر إذ قلنا للملائكة اسجدوا سجود تحية بالانحناء.
Bil inhina'i. Ka tuna ya Rasulullah, ka ambata iz yayin da ƙulna muka cewa muka faɗa lil mala'ikati ga waɗannan mala'ikun, usjudu li adama, ku yi sujjada wa Adama, sujuda tahiyyatin bil inhina'i. Sujudin abu biyu ne, bambancin sujudin Allah da sujudin da aka wa Annabi Adamu. Ita sujudullahi, wato abu biyu ya bambanta su, niyya da aiki ma duka sun bambanta. Sujudullahi sujudu ibadatin ne, sujudu Adama sujudu tahiyyatin ne, shine bambanci na farko. Yasjuduna lillahi ibadatan fasajadu li adama tahiyatan. Qudri a aiki, as-sujudu lillahi tabaraka wa ta'ala bil arkani sab'a, duka sai sun taɓa ƙasa. Alwajhu wal kaffani war rukubatani wal qadamani, sai sun taɓa ƙasa. Shi kuma as-sujud, a kaga wannan aiki ne, as-sujudu li adama bil inhina'i, dukawa ne, ba kai goshi da waɗannan duk guda bakwai ɗin nan a ƙasa ba.
نعم.
Waɗannan su ne masajidu da ba a taɓa wa Allah sujjada da su. Wasu malamai suna faɗa wa annal masajida lillahi, to ba gini ake nufi ba. Waɗannan arkan ɗin guda bakwai, jawarih nake so in ce, jawarih ɗin nan guda bakwai su ne masajid ɗin, sai sun haɗu aka samu sujudu.
نعم. نعم. نعم.
Waɗannan gura ababan da ake sujjada da su ba a wa wani Allah sujjada da su. Fala tad'u ma Allahi ahadan.
نعم.
To.
Shine sujudu tahiyatin bil inhina.
فسجدوا إلا إبليس.
Duk sai suka yi sujudi duk illa Iblisa.
نعم. وأبو الجن كان بين الملائكة.
Shi ba mala'ika ba ne asalan, kawai haɗa su dai aka yi.
نعم.
Shi uban aljannu ne.
نعم. كان بين الملائكة.
Wannan kuma kaga kawai ayi kamar wata aya ce ma, illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi, kana minal jinni. To shi asalin ba mala'ika ba ne. Wannan ta sanya ma ya iya sabawar ai.
نعم شو.
Eh, shi yasa ya iya sabawar, saboda su ai automatic musakharuna ne kamar da na faɗa a baya. Mu da muke da littafin albashi mu ne mutane da aljannu, kaga shi Abul lil jinni ne, shi Abul jinni ne.
نعم.
Dan haka shi yasa ma har ya iya sabawa.
نعم. نعم. أبى امتنع عن السجود واستكبر.
Sai ya kiya, ai imtana'a sai ya ƙiyu, ya hannu mina sujudi daga yin sujjada ɗin.
نعم. واستكبر.
Ya yi girman kai,
تكبر عنه.
ya yi girman kai daga barin sujjada.
وقال أنا خير منه.
Ya ce na fi shi. Me dalilin shi da a cikin khairiyyar? Ana khairu minhu, ai wannan shatarin aya ne.
نعم.
Khalaqtahu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, shine dalilin shi kawai, ana khairun minhu.
نعم. نعم.
Su mala'iku sun faɗi khairiyyar su akan su ne a'lamu min adama wa akrama ala Allahi minhu lisabaqihim lahu wa ru'yatuhum ma la yarahu ko ma lam yarahu.
نعم. نعم.
An gane su suka faɗi wajahu alkhairiyya.
نعم.
Shi ko wajahin khairiyya inda Iblis, li'annahu khuliqa minan nari wa khuliqa adamu min tinin, fazanna iblisu anna an-nara khairun min at-tini, fabana ala dhalika hukmuhu faja'ala al-khairiyyata lahu duna adam. Zaton shi kenan. Aunawa yayi, an yi ni daga wuta, an yi Adamu daga yumɓu, ko in ce an yi shi daga wuta, an yi Adamu daga yumɓu. Sai yayi zaton wuta ta fi yumɓu. Dan haka bina'i akan haka kenan, abin da aka yi da wuta shi kenan ya fi abin da aka yi da yumɓu Adamu kenan. Shehu radiyallahu anhu da ya zo fasarta wannan sai ce ya ma saba lissafi kwata-kwata. Sai ce wuta bata taɓa fin ƙasa ba. Hasali ma in ma fifikon ake nema tsakanin wuta da ƙasa, sai ce to ƙasa ta fi wuta fifiko, ta fi wuta amfani. Sai ce saboda in ka kalli ɗabi'ar su a asali, ɗabi'ar ƙasa shine adanawa da ƙarawa. Ɗabi'ar wuta shine ƙararwa. Ƙasa ƙarawa, wuta ƙararwa. Shi yasa idan kana da abincinka kwano ɗaya, sai kaga ya kusa ƙarewa sauran tafi ɗaya, kana jin tsoro, sai ka ɗau tafin ɗaya sai ka je ka kai wa ƙasa ajiya ka binne. Insha Allahu wannan ɗin da ka cinye za ta maido maka da linki, za ta ƙara ba iyaka. To dala idan kana da abincinka kwano ɗaya kaga ya kusa ƙarewa sauran tafi, je ka ba wuta ajiya, gobe ka dawo. Kaga ya zama shi aikin ta ƙararwa. Sai shi ya ce to haka ƙasa take. Sai ce kuma wuta duk ko da kana ga ta yi wani amfani, ya ce yes tana da amfani. Sai ce amma saboda ita asali ba ɗabi'ar ta ba ne amfani, shi yasa ko amfani za da ita sai an mata dubaru. Amma ba ta amfanarwa haka nan ba dubara, sai an mata ‘yan dubaru, saɓanin ƙasa. Misali ai za a dafa abinci ko?
نعم.
Sai ce to duk abin da za ka dafa baka ba wuta mubasharatan, sai ka yi ɗan dubara ka ɗan saka shi a ɗan wani wuri wanda zai shiga tsakaninsu da wutan, ma'ana ya riƙa amso wutar ta bayan labule, shine a zuba a tukunya. Yace a hakan ma sai kana zuwa kana zagayawa, duk da ka sa tukunya ta shiga tsakani, ana amsar madadi daga wutan ba mubasharatan ba, dan baya amsar mubasharatan. Yace sai kana yi kana zagayowa, dan in ba haka ba ko a tukunya ne za ta lalata shi. Akwai wata gabar da ya kai sai kai maza ka warce shi, dan in ka bar mata ita dama ba ta yi dan amfani ba ne. Dan haka yanzu an zo gaba amfani kana kusa sai kai maza ka warce ka raba su, dan matuƙar ba ka raba su ba to za ta koma asalinta ne, za ta lalata shi ne. Shehu ce to shine ma'anar wuta. Ce to kai da wanda dama an yi ka dan ɓanna, ya za ka yi zaton cewa wanda aka yi dan amfani kuma ka ce wai ka fi shi? Ya ce in ma ana awo akan wannan, ka kaddara Allah ma bai fifi shi Adam akan shi ba, ka kaddara hankali za a sa a auno. Khairiyyar da ya faɗa ɗin ta Annabi Adamu ce ba ta shi ba.
نعم.
To shine dalilin shi na ƙin yin sujudi.
Ai ana khairun minhu.
وكان من الكافرين في علم الله.
Ya tabbata To kaji, ya tabbata min alkafirin fi ilmin lahi. A ilimin Allah dama azal kafiri ne. A ilimin Allah shi ya sanya sufaye suke cewa shi lamarin Allah dukan shi umurun yubdiha la umurun yubtadiha. Shi Allah duk abin da kaga yana yi ba farar su ba ne yake bayyana su ne yake, an riga an yi su an kare ne. Ba farar su ake ba. Kai a wurinka ne ake ganin su kamar ana farawa. Bari in yi misali da abin da yanzu in na faɗa kila a mutum 100 80 ko 90 duk za su gane wannan. Shine harkar fim da ake yi. Yanzu akwai wani fim series ne dogo ana sawa Arewa 24, ƙila Gidan Badmasi, ƙila Daɗin Kowa, ƙila wancan ɗayan na 'yan siyasan nan, wannan na Arewa 24 wanda suke ba shi ba, akwai wani a duniya wannan na 'yan siyasa, wani lokaci ina kallon shi masu sosai.
Kwana
Kwana 90, barakallah, kwana 90. Da ni da ku inda aka tsaya wannan satin muna jira ne mu ga na satin gaba, amma fa ba yanzu ne za su yi shi ba. Sun yi shi su a wurinsu, sun san inda ya tsaya. Sun san ma satin gaba me zai faru. Kaga wannan Malam Adamun da ake gani, to su masu fim din sun san makomashi, amma mu ba mu sani ba. Sai lokacin da suka nuna mana sai mu gane makomashi. Yanzu can baya baya can farko kuna kallon shi kwana 90 ɗin, kai lissafi da abin da ba ku sani ba. Can baya baya ka san Rayya za ta iya zama mata gwamna?
Gaskiya.
Baiwa ƴan wanke wanke a gida? To amma shi mai fim ɗin ya sani. Mu sai yanzu da ya nuna mana.
Ya zama gaskiya.
To wallahi al-masalul a'la, walillahi al-masalul a'la. Lamarin Allah ba yanzu ba ne, misali sai yau ne da safe sai ya tsatsare yadda za mu zo mu zauna karatun nan. Tuni a tsare yake. Gobe za mu zauna ko ba za mu zauna ba, a wurin Allah ba jira zai ba sai goben ta yi sai ya gani yaya za mu zauna. A'a, shi an riga an wuce kawai. Yubdiha ne gobe. La yabtadi'uha goben, ba fara ba goben ne zai yi shi ba. An kare. Dan haka yanzu ba sai da Iblis ya ƙi yin sujada Allah gane kafiri ba ne.
Lalle ya san.
Abin ya san kafiri ne. To in haka ne, kaga wannan ma fa wani gaba ne na aqida fa. To me yasa ya ce sujada tunda daman ya san in ya ce ba zai ba? Me yasa to? Kawai da aka kama shi da laifi. Da ya ƙi sai aka ce yayi laifi, aka ce an tsine maka tafi. Wa itta ar rahmatullah. Wai me laifin shi? Ya ƙi sujada. To amma daman da aka sanya shi ma aka ce yayin, an san dama a ilimin gabataccen ilimi ba zai ba. To me yasa aka ce?
Sai ko dan mu mu san wannan abu.
To sanin mai amfanin me zai maka? Kai din, tunda kai ma baka wuce wannan kaddarar ba. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fi zuqu alayhi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhulaha. Kai ma baka wuce wannan kaddarar ba. To me yasa? To irin wannan abin shi ake kutsawa sai a ciru waɗansu abubuwa, wasu abubuwa, wasu abubuwa wanda sai su rikita mutum aƙida. To daga nan ne firaqud dalla duk suka samu abin da suka samu na zamewa. Me yasa? Akwai wata ƙa'ida ta Mu'tazila, wanda asalin Mu'tazili na farko sun yi wani hiwar da al-Imam al-Hasan al-Basri. Mu ji wannan hiwar ɗin. Ko kuma a'a, ba Hassan al-Basri ba, Abul Hasan al-Ash'ari da malamin shi Ali al-Jubba'i sai suka yi wani abu. Su a wurin Mu'tazila suna cewa inna Allaha yura'i al-aslaha. Al-aslaha. Allah koyaushe yana zaɓa wa bawan shi abin da yafi dacewa da shi. Dan haka duk in kaga bawa yayi wani abu da aka samu matsala kawai daga shi ne, ba Allah ba ne tsara masa. Aqida su kenan. Wata rana Abul Hasan al-Ash'ari almajirin Jubba'i ne, Alil Jubba'i, sai ya mai wata tambaya ce, ni fa ina da wani abu da ya kamata mu gane a cikin wannan matsala.
Lamarin Allah ba haka ba ne. Sai ce taya? Sai ce mutane ne guda uku sai suka mutu. Ɗaya salihin bawan Allah mai ayyuka da yawa na alkhairi sai mutu. Ɗaya fasiki tantagariya sai ya mutu. Ɗaya kuma yaro ne tun yana ɗan ƙararrami sai mutu. Abul Hasan al-Ash'ari sai tambayi Jubba'i malamin shi ce to wai da suka je lahira me makomarsu? Su uku. To kun san mun faɗa aqidar Mu'tazila ba wani wannan, sai suka ce ai shi fasikin can saboda suna da aqidar a nan da yawa har malamai ba mu awan ba, har malamai suna samun zamewar kafa wajen mizani da awan lada da jaza'i, ana sakar da mu'tazilanci ba tare da mun sani ba. Zatonmu in aka je lahira aka yi awan lada, wanda ladar shi tafi yawa tafi zunubin yawa zai tafi ina? Wanda zunubin shi yafi lada yawa zai tafi ina? To i'tizali ne aqidar mu'tazilawa ne wannan, ba ta ahlus sunna wal jama'a ba, ba ta ahlus sunna wal jama'a ba. Amma da yawa har malamai daga cikin mutanen mu ba sa gane wannan, amma itizali ne. Kawai lada ke kai mutum aljanna, zunubi ke kai mutum wuta. Don haka da an yi wazani abin da ya tarjihi kawai shikenan, itizali ne. Da ya tambayi Jubba'i sai cewa yayi wannan mai imanin salihi zai tafi aljanna a darajatul ulya min aljanna, based on aikin shi, gwargwadon aikin shi a aljannan ma zai je gwargwadon aikin shi. Wancan fasikin zai tafi wuta gwargwadon zunubin shi. Shi kuma wannan yaron zai shiga aljanna amma ba zai kai matsayin wancan ba saboda bai da ladar da za ta kai matsayin wancan mai ibadar da yawa.
Shi Jubba'i ke ba
Mu'tazilin ba yake ba almajir Abul Hasan al-Ash'ari amsa akan haka.
amsa
Sai ce to, sai ce idan aqidan ku ta inna Allah kana yura'il aslaha, in yaron nan yanzu yayi tashi ya ce zai tafi inda wancan babban mutumin mai imani yake aljanna, zai iya zuwa? Sai ce a'a. A aqidan Mu'tazila sai ce ba zai je ba. Sai ce dan me? Sai cewa ya saboda ai bai aiki mai yawa na lada irin na wancan ba. Sai ce to shikenan. To da yaron nan zai koma wurin Allah, sai idan ya ce zai tafi wurin wancan mai ibadar da yawa, sai Allah ya ce masa a karkaje. In ya tambayi dalili sai Allah ya ce masa saboda baka yi aikin lada mai yawa ba. In yaron da zai ce wa Allah ai matsalar ba da gani ba ne ya ubangiji, rishin yin aikin lada matsalan ba da gani ba ne, da ka raya da na girma da na yi aikin, don haka me yasa baka bar ni na girma na yi aikin mai yawa ba dan in je inda yake, kawai sai ka kashe ni tun ina yaro dan ka aje na ana. An fahimci sigan tambayan?
نعم.
Sai Ali Jubba'i sai ce wa Mu'tazili, sai ce wa Abul Hasan al-Ash'ari, sai ce to ai da an yi haka, sai Allah ya ce wa yaron abin da yasa na kashe ka tun kana ƙarami, na san in ka girma kafiri zaka zama, sabo zaka yi, sai na tausaya ma sai na kashe ka tun kana dan ƙararrami dan kar ka je ka faɗa wuta. Yace ana haka kar sai a kunna wancan dan wutar. Sai ce to Allah in ka san cewa wannan yaron ka san in ya girma kafiri zai zama, sai ka kashe shi tun yana yaro dan kan ya girma ya kafirce shiga wuta, ni me yasa ya baka kashe ni ina yaro ba, ka bar ni har sai da na girma na shigo wutar. Ali Jubba'i da ya ji wannan tambayar shiru sai cewa almajir nashi amma kai mahaukaci ne.
Ya karɓo shi.
To abin nufi a nan shi kuma daman yayi haka dan ya ƙure wannan aƙidar.
Eh, na'am, tashi, na'am.
Lamarin Allah ba haka ake auna shi ba. Yanzu in haka ne menene a aƙidar Mu'tazila za su iya faɗa akan wannan wa kana mil kafirina fi ilmillah? Shi ɗan daman a ilimin Allah, Allah ya san kafiri, to dan me ya san tunda ya san kafiri ne, dan me zai ce yayi wa Adamu sujjada bayan kuma daman ya san in ya ce sujjadan ba zai ba, a ilimin Allah ya san ba zai ba. A ilimin Allah ya san ba zai ba. Lamarin aƙida in ana buɗe irin waɗannan abubuwan da kansu mutane awam za su ji ya kamata a daina kawai, a bar su su huta, malamai su tace aƙidar ahlus sunna wal jama'a din kawai su kawo musu. Amma daman al-imam Ibn Ashir daman ya faɗa awwal wajibin alaman kullifa Mumakkanan min nazarin an yi arifa Allah war rusul bis sifati mimma alaiha nasabal ayati.
أن يعرف الله والصفة. نعم. نعم. نعم.
Sai ce wajibin mukallafi na farko, amma fa in ya zama mumakkanan min nazarin, yana da ahaliyar da zai iya yin tunani ya gano, to ya fara wannan tunanin, ya san Allah da dalilai, ya san manzanni da dalilai. Kaga wa illam yakun mumakkanan min nazarin la yajibu alaihi illa taqlid. In bai da imkaniyar nazar din wannan, to shi wannan kwata-kwata bai dace da komai a wurin shi ba sai taqlidi. Waɗanda suka shirya kwamfuta, suka yi jirgin sama, suka yi waya, suka yi duk waɗannan al-mukhtara'at al-asariyya ɗin nan, ilimin lissafin su ne ya nuna ya balaga har suka iya irin wannan. Akwai abin da mutane da ba su fahimta ba, alaƙar lissafi da ilimi. Duk ilimin duniya yana tafiya ne akan lissafi. Shi ya sanya zaka ga lissafi, ka ci lissafi a firamare da sakandare a makarantu dole ne, saboda ba abin da zaka iya yi in kai sama in baka da lissafi, dan komai zai sake dawo da wannan lissafin ne. To wanda shi kwakwalwar shi lissafin ba zai iya haɗa lambobin da za su yi kwamfuta ba, to da Allah ya haƙuri zan muƙalladi, in masu kwamfuta sun yi su zo su nuna mu yadda ake danna. To haka aƙida take. Kwakwalwarka in ba za ta iya kaiwa ba, capacity ta bai kai ba, ka ƙyale masu capacity su tace su baka samarar. Mu sai mu ɗauka mu awa mu muƙallidu. Haka ake yi. Wannan dai wa kana min kafirin fi ilmin Allah. A ilimin Allah daman shi kafiri ne.
نعم. وقلنا يا آدم اسكن أنت
Wa zawjukal jannat.
تأكيد للضمير المستتر ليعطف عليه.
Yawa to ya ce wa qulna Allah tabaraka wa ta'ala ce wa qulna, sai muka ce ya Adamu, ya Adamu, uskun anta. Nan anta ma taukidi ne, saboda uskun akwai damiri mustatiri wujuban taqdiruhu anta.
نعم شو. نعم.
Uskun, uskun fa'ilin damiri ne mustatir.
نعم.
Uskun anta.
ليعطف.
To dan haka yanzu anta a nan ko anta bata zo ba, damirin yana cikin uskun din. To dan haka uskun anta sai ce nan wurin ta'akidi ne liddamiril mustatir li yu'tafa alaihi wa zawjuka.
نعم.
An yi sanya wannan lafazin na damirin na ta'akidin damiri dan a yi masa adafin zaujika akai, dan ba za a ce uskun, zai iya yiwa a ce uskun wa zaujuka, amma kuma zai kawo wani wannan, amma da aka ce uskun anta wa zaujuka, an gane?
نعم. نعم.
Ka zauna kai da matarka Hawwa'u bil maddi.
نعم. هو بالمجد وكان خلقها من ضلعه.
Menene ma'ana bil maddi? A sa hamza ɗin kenan, ba za a ce Hawwa ba, Hawwa, Hawwa'u bil maddi.
نعم.
Wa kana khalaqaha min dila'ihi al-aysari. Allah ya halicce ta daga haƙarƙarin Annabi Adamu na ɓangaren hagu, shi ya sanya aka ce mace haƙarƙarinta a nan ƙashi 12, ɓangaren dama ƙashi 12, ɓangaren hagu ƙashi 12.
نعم.
Amma namiji ɓangaren dama ƙashi 12, ɓangaren hagu ƙashi 11. Shi ya sanya har wani lokaci an ce Imamu Ali ya yi hukunci akan kunsa mishkili da wannan. An samu iskali, an kasa gane namiji ne ko mace saboda iskalin shi, sai ce to a ƙirga haƙarƙarin, in a ƙirga na ɓangaren hagu, in an samu 12 mace ce, an samu 11 namiji ne.
نعم.
Saboda wannan ɗayan ne aka ɓalle aka yi annabi, aka yi Hawwa'u da shi. Ku zauna aljanna da kai da matarka, wa kula minha, ku ci daga aljanna akalan, dan ba a faɗi menene maf'ulun ba, wa kula.
ولا تمام. نعم.
To maf'ulun akalan ne, wa kula akalan, ku ci abinci minha daga aljanna ragadan, ai wasi'an la hajar fihi, ku ci ayalwace ba ƙwauro, kuma ba a sa muku iyaka ba,
لا حجر فيه حيث شئتم. حيث شئتما
ku yi yadda kuke so.
ولا تقربا هذه الشجرة بالأكل.
Sai aka nuna ma Annabi Adamu wata shajara ƙwara ɗaya, Aka ce wala taqraba hadhihi shajarata, kar ku kusace ta, amma ba da shan inuwa ko wani abu, bil akli minha.
نعم. نعم.
Kar ku ci daga ita.
وهي الحنطة أو الكرم.
Wasu malamai suka ce hinɓa ce, alkama kenan.
نعم. نعم. أو الكرم أو غيرهما.
Awil karmu, wasu kuma suka ce a inabi ne.
نعم.
Aw gairuhuma, aw gairuhuma, ko kuma dai wasu ma ba dole ya zama, tunda Allah ya ce shajara kawai zai iya wace shajara ne.
نعم. أو غيرهما. نعم. فتصيرا من الظالمين الآسين.
Da haka ne in kuka ci za ku zama daga cikin waɗanda suka saɓa wa Allah.
نعم.
Asalin zulmu kawai shine kayi abin da bai dace ba, shine asali a zulmu kawai.
فأذل. نعم.
Wada'u shay'i fi ghairi muhalli, ka aje abu da ba muhallin shi ba. To su sai suka aje ci a muhallin da ba shi ba, an ce su ci wannan kar su ci wannan. Kaga yanzu da suka ɗauko ci, da sun aje shi a inda aka ya je musu da ba a samu zulmu ba. Da suka ɗauko ci sai suka aje a cikin abin da aka ce ba shi za a ci ba.
نعم.
Shi ne sai aka samu zulmu, shine asiyan kuma.
نعم. فأذلكما الشيطان إبليس
Ash-shaytanu, shaiɗan wanda sunan shi Iblisu.
أذهبكما في قراءة. نعم.
Azallahuma, sai ya gusar da su, ko da yake azalla a nan zalla ya zamar da su, ya zamar da su, wadda wannan zamarwar ta zama azhabahuma.
نعم.
Ya zama ya tafiyar da su. Wa fi qira'atin fa azalahuma, to a nan ne kuma shine ya gusar da su, fa azalahuma ya gusar da su, nahahuma ya fitar da su kenan, ya fitar da su.
عنها أي الجنة بأن قال لكما هل أدلكما على شجرة الخلد وقاسمكما بالله أنه لكما لمن الناصحين فأكلا منها.
Yace anha ay alil jannati.
نعم.
Ya fitar da su bi an qala lahuma, da ya zo ya same su ce hal adullukum ala shajaratil khuldi, kuna so in nuna muku itaciyar dawwama? A wani wuri ya ce wa mulkin la yabla, da kuma gwamnatin da ba ta lalacewa, ba ta ƙarewa. Suka ce eh, muna so. Suka ce to ku ci, ya ce to ku ci itaciyar wannan. Suka ce a'a, ya Allah ya hana. Sai ce to na rantse da Allah, wa qasamahuma billahi inni lakum laminan nas, na rantse da Allah nasiha nake muku.
فأكلا منها.
Sai suka ci.
نعم. فأخرجكما مما كانا فيه.
Amma an ce Annabi Adamu, wasu malamai suna cewa lokacin da abin ya faru ma Annabi Adamu baya wuri. Nana Hawwa'u ya samu, da ya yi mata bayani ta gamsu, sai ta tsinki ‘ya'ya biyu, sai ta ci ɗaya, sai ta ajiye wa Annabi Adamu ɗaya. Da ya zo ta mai bayani gaba ɗaya ya gamsu, shi ma sai ya ci. Yana taunawa bai haɗiye ba, mala'ika sai shaƙe shi sai amanta. An ce shi ne asarin shaƙar wannan tudun maƙogwaro da ake gani na mazaje. Ita kuma da ke ta riga ta ci har ya sauka cikinta, shine asalin haida na mata. To amma dai tunda ya sa a baki, ala ayyi halin dai sun ci kenan.
نعم.
Wato da ya yi musu abin da ya musu, an ce abin da ya sa suka yarda, ba su taɓa zato Allah ya halicci wani abin halitta da zai iya rantsuwa da Allah akan ƙarya ba. Ka san me ya ja? Mantuwa ya ja musu suka yi wannan zaton. Yo a rantse da Allah akan ƙarya ya yi girman zunubin Allah ya ce maka gaba da gaba i ka ce ban yi. Wanda ya tsaya gaban Allah ya ce na ƙi in yi, dan ya je ya rantse da Allah akan ƙarya, wani abin mamaki ne? Sun manta ne. Shi ya sanya ma ake ce musu insanu. Ai asali daga mantuwa ne. Annasu ba? Wa in nasitu bi ahdin minka salifatan faghfir fa awwalun nasin awwalun nasi, in ji wani mawaƙi. Yace idan mun yi alƙawari da kai na manta, wannan aikan ba wani abun damuwa ba ne, kawai ka yafe. Saboda ai farkon ɗan adam shi ya fara yin mantuwa ma.
Mutum na farko da Allah ya halitta shi ya fara mantuwa shine fa awwalu nasin awwalun nasi. To shine. To sai suka manta. Li radiyallahu amran kana maf'ula. Kuma amma ai a wurin arifi kaji kuma wani abun mamaki. Wai yanzu ana an ce Annabi Adam sabo yayi. An gane? Can ayar suratul Taha ma karara ta faɗa, fa asa Adamu rabbahu, fa asa Adamu rabbahu faghawa thumma istabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Wai Adamu ya saba. Dan Allah ina sabo cikin abin da yi? Wannan saban shine ainihin da'ar Ubangiji a haƙiƙa. Surar sabo ne a zahiri, amma a haƙiƙa shine bautar, shine da'ar. Ta yaya zama da'a? Farko ce aka yi inni ja'ilun fil ardi khalifa, fil ardi. Da Allah ina ne wurin aikin shi? Ina ne office ɗin shi yake? Da aka yi shi sai aka yi shi aljanna. Sai aka ce ka zauna har abada. Haka ne? Ka zauna har abada. Ya zai aiki a office ɗin shi? Ko ba haihuwa? Sai aka ce in ka kuskura ka yi laifi kaza, za mu bai da kai office ɗinka. To ko da ma halicce shi da office ɗin. Wai ma'anan shi zauna a nan, lokacin zuwa office zai yi, in lokacin zuwa office zai yi za ka tafi. Amma sai aka suranta aikin da laifi. Dan me? Saboda a haƙiƙa ana so a faɗa wa bawa. Shi yasa bayan Allah in suka kai ba sa ganin ma hasanatu ɗinsu. Saboda hasanatul abarari sayyi'atul muqarrabin. Yanzu wannan auren Annabi Adamu shi sayyi'a ne. Amma kuma a zahiri da ni da kai muka yi shine ma daidai, saboda ai shi dama an yi mu ne dan halittan, dan mu rayu a ƙasa. Kuma sai aka ce ga abin da za a yi mu zo ƙasa. Shikenan. To wannan dai.
Na'am.
Karatun wallahi da yawa ni. Allah dai iya mana.
Amin. فأخرجهما مما كان فيه من النعيم.
Sai ya fitar da su wa shaidan din, ma'ana ya sanadiyyar aka fitar da su mimma kana fihi, daga abin da suka kasance a cikin shi minan na'imi, na daga ni'ima.
وقلنا اهبطوا إلى الأرض.
Sai Allah ya ce muka ce musu ihbitu, ku sauka ilal ard, zuwa ƙasa. Daman kuma dan nan aka yi ku.
نعم. أي أنتما بما اشتملتما عليه.
To me yasa ba ce wa qulna ihbita ba?
نعم.
Ihbita tasniya.
نعم.
Ihbitu jam.
نعم.
Kuma amma Adamu da Hawwa'u ne ake magana a lokacin. To shine sai malamai suka ce ma'ana jam'in ya zo bayan saboda antuma, amma ba ku kaɗai ba, bi mashtamaltuma alaihi min zurriyyatikum.
نعم.
Da ku da duk abin da kuka kunshe na zuri'an ku sauka.
بعضكم بعض الذرية لبعض عدو.
Za ku zo ku yi wata irin rayuwa a can.
نعم.
Shine sashen zuriyanku zai ƙi shashi, ku yi ta gaba da junanku, min zulmi ba'dihim ba'dan, saboda wasun ku za su yi ta cutar wasu.
بعضهم بعضا.
Ka san ku a ɗabi'a duk wanda ka cuce shi sai ya ji haushin ka. Yawwa, to shine kawai dalili. Zalunci ne za a zo a yi ta tafkawa a ban ƙasa. Shi ya sanya wannan adawar ba za ta taɓa ciruwa ba sai mun koma asalin mu, shine aljanna.
نعم.
Wana za'ana ma fi sudurihim min gilli ikhwana.
ولكم في الأرض مستقر موضع قرار.
Kuna da mustaqar, wurin zama na dindindin, fil ardi, a bayan ƙasa ko cikin ƙasa.
نعم.
Bai ce al ardi ba, sai ce fil ardi. Kaga daga nan ana nufin har mutuwa a binne kenan.
نعم.
Wa mata'un, kuna da abin jin daɗi, ma tatamatta'una bihi min nabatiha, na daga abin da za ku na jin daɗi da shi na rayuwa daga nabatiha, abin da take tsirarwa.
مما تتمتع إلى نعم. إلى حين.
Ila hinin, zuwa wani lokaci, waqti inqida'i ajalikum, shine hinu.
انقضاء آجالكم.
Ita hinu ba za ka iya fassara ta ba kwana nawa ne ko shekara nawa.
نعم.
Ana faɗin ta ne kawai akan wani wa'adi, akan wani ajali mubham, sai a ce hinu kawai.
نعم. نعم. فتلقى آدم من ربه كلمات
Sai da suka sauko, an sauƙi Annabi Adamu a Sarandi, wani yanki da wajen Sri Lanka ɗin aka ce.
ألهمه إياها.
Wajen Indiya nan. Aka sauƙi Nana Hawwa'u a Jidda, shine ma ake ce mata mai Jidda wajen Hausawa. Aka sauƙi ai su ne ko sai shaiɗan da macijiya. To shine da suka sauko an ce shekara 300 Annabi Adam yana kuka bai ɗaga kanshi sama kan sama saboda kunya Allah. To sai da ya bayan shekara 300 nan sannan ma ya samu Allah ya anshi tuban shi, yana ta tuba shekara 300. To a nan ne da Allah zai tubar da shi ya anshi tuban shi, fatalaka Adam ya rabbihi kalimati. Sai Annabi Adam ya samu wasu kalmomi daga Ubangiji shi, ai alhamahu iyaha.
Na'am.
Sai Allah ya masa ilhamin su. Wa fi qira'atin bi nasbi Adama.
Nasbi Adama wa raf'i kalimatu.
To a nan idan ka ce Adamu to kalimatin.
Na'am.
Sai zama Adamu shine fa'ili, kalimatin shine maf'uli.
Na'am.
Mun san kuma daman jam'u al-mu'annas salim yunsabu bil kasrati.
Na'am.
Dan maf'ulun bihi mansubun ne. To amma shi ana nasabar shi ne da wasali ƙasa, shine kalimatin. Wani ƙira'an sai karanta Adamu mansuban sai zama shine maf'ulun bihi.
Na'am.
Fa'ilin shine kalimat, to sai a ce kalimatun. Ai fatalaqa kalimatun Adama. Kalmomin sai suka samu Adamu. Nan kuma a ƙira'ar da muka karanta fatalaqa Adamu kalimatin, sai Adamu ya samu kalmomi min rabbihi daga ubangijin shi.
Na'am.
Fataba alaihi.
Na'am.
Ai ja'ahu. Wasu malamai sun ce ita ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Na'am.
Haka suka faɗa fa da abiha sai roƙa da ita. Wasu kuma malamai suka ce a ita wannan rabbana zalamna anfusana nau'o'in tuban ne da yi ta yi.
Na'am.
Yana cewa in lam taghfir lana wa in lam taghfir lana wa in lam taghfir lana. Ka gani ai ayar abin da ta zo kenan. To shi fa sai aka ce kaga ai daman yana da tuba kenan. To menene abin tubar? Kalimatin ne, wasu ƴan kalmomi ne ya samu. Sai wasu malamai kuma har hadisi ya zo da wannan cewa Annabi Adam ya yi tawassuli da manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace Allah yana roƙonka albarka Annabi Muhammad. Shine ilhamin da Allah ya mai. Bayan shekarun nan da yana ta tuba na rabbana zalamna anfusana, sai Allah ya masa ilhamin cewa to ka roƙa mana albarka Annabi Muhammad ka gwada ka gani.
Na'am.
Yana yin tawassuli da manzon Allah, sai manzon Allah sai Allah ya ce masa taya kasance ce da ka halicce ni na diba qawaimul arshi sai na ka rubuta sunanka da nashi. Sai na ga duk wanda zaka haɗa sunanka da nashi to babban mutum ne a wurinka, sai na yi tawassuli da shi. Na'am.
Na'am.
Fataba alaihi.
Fataba qabla tawbatihi.
Sai Allah ya anshi tuban shi kabila taubatahu. Kabila taubatahu.
Na'am.
Innahu huwa tawwabu, Allah shine mai yawan amsar tuba ala ibadihi gaban shi, arrahimu bihim mai jinkai a gare su. Ina ganin za mu iya bari haka.
Na'am.
Saboda mun ja lokaci kusa awa ɗaya da wani abu.
Na'am shi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya saka.
Kawo kala da tambaya.
Na'am, sai Awal.
A maganar shaiɗan. Wato ina jin an suna magana a kan cewa ya koyar da mala'iku ya kuma zanna cikin aljanna. To nan magana akan kuma a matsayin shi na aljanna take.
Wallahi shekara dubbai yayi, ɗaruruwan dubbai yana shugabantar mala'iku, shine ma limamin su, shine jagoran su, shine shugaban su gaba ɗaya. Wannan haka yake. Haka Allah ya zaunar da shi a cikin sa. Ai wannan izzar ce duka ta tattaru ta zame masa abin da ta zame masa. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ba wani tambaya? اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
آمين. آمين. فاتحة.